Saƙon nasiha ne zuwa ga Malam Musa Ayuba Lukuwa. Saƙon nasiha ne nake turawa zuwa ga shi malam, kamar yadda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi masa irin wannan nasiha kafin ya bar duniya, Allah ya masa rahama. Dr. Idris Abdulaziz ya yi wa Malam Musa Ayuba Lukuwa nasiha game da rigingimun da yake yi tsakaninsa da game da rigingimun da ɗalibansa suke yi da ahalus sunna 'yan uwansu. Dr. Idris ya yi iyayensa wajen ya ga ya yi maganin wannan ɓaraka da wannan kuma saɓani da yake a tsakaninsu. To amma cikin taimakon Allah, har Allah ya karɓi rayuwar Dr. Idris, bai samu daidaita tsakaninsu ba. Dakta ya yi iyayi wajen ya ga ya samar da maslaha da sulhu game da wato ainihin Dakta ya bi ya yi iyayensa wajen ya ga ya sulhunta wannan matsala kafin ya bar duniya, amma abin bai yiwu ba. A hakika Malam Musa Ayuba Lukuwa, ina farawa da ya kamata ka ji tsoron Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya baka shekaru masu yawa, ya baka lokaci mai tsawo, kuma kana cikin waɗanda suke ƙoƙari ta fuskar da'awa da kuma yaɗa ainihin addini. To amma ka samu wato ainihin zamiya ta fuskar rarraba kai na ahlus sunna wal jama'a. Yau a jihar Sokoto babu wani ɓangare na ahlus sunna da Malam Musa Lukuwa yadda da su, ko yadda da aƙidar su, ko yadda da musuluncin su, ballantane ma ya zama tare da su. Malam Musa Ayuba Lukuwa yau shi kaɗansa yake gabatar da ayyukansa na addini ba tare da wato ainihin kowa ba. Abin da yake nuna cewa musulunci in dai ba irin nasu ba ne, to kowa wato ainihin kawai ba haƙiƙanin musulmi ba ne ko ba haƙiƙanin ahlus sunna ba ne. Wannan yasa bai tare da kowa ta fuskar addini, sun ware. Babu wani malami guda a Sokoto wanda Musa Lukuwa ya yarda da addinin sa, balantane su haɗu a yi da'awa tare ko a yi addini tare, in ba shi da almajiransa ba. To babu shakka Malam Musa Lukuwa, Allah ya baka shekaru, amma duk shekarun da Allah ya baka bai hana mai ma nasiha ba. Domin a ƙur'anin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya saukar mana, mun ga Allah ya yi wa manzon Allah nasiha. Allah ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha." In har Allah zai wa manzon Allah nasiha, babu wani dan shekarunsa da girmansa da ba za a mai nasiha ba. Da haka Malam Musa Ayuba, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Irin wannan rigingimu da fitintunu da ka dasa a majalisinka da sunan da'awarka, ka ji tsoron Allah, kar ka mutu ka bar wannan rigingimun a haka, kar ka mutu ka bar wannan al'ummar a haka. Daga cikin nasihohin da Dr. Idris ya yi maka kafin ya rasu, akwai rigima tsakanin ɗalibanka guda biyu, Malam Murtala Bello Asada da Malam Abubakar Malami, wanda dukkaninsu ahalus sunna ne. Sama da shekara 3 yau suna rigingimu, suna shari'a a kotu, wanda Malam Musa Ayuba Lukuwa a yau in ka ce a bar shari'an nan, an batta. A yau in ka ce a dakatar da ita, an dakata. Amma kana ji kana kallo ana rigima tsakanin ahalus sunna da ahalus sunna, ka zira ido. Kuma abin takaici, ba akan addini ba rigimar. Abin da ke da ciwo, ba akan aƙida ba, ba akan wani abu na addini ba, a'a, duka bai da alaƙa. Wata rigima ce ta siyasa ko ta duniya.
Ba wani abu ne Malam Abubakar Malami na aƙida ya karatu a kai Murtala Bello Asada ya mai raddi a kansa ba. A ba haka ba ne, ba wani abu ba ne na aƙida Malam Murtala Asada ya faɗa Malam Abubakar Malami mai murtaninsa ba, babu, duka akan siyasa, akan duniya. Amma ka zura ido har ma kana ganin da ku ake shari'ar kamar yadda kake faɗa akan mimbarinka. Malam Musa Ayuba, ka ji tsoron Allah. Ba ku da abokin rigima makarantar Lukuwa, ba ku da wani abokin rigima a makarantar ku in ba 'yan uwanku ahlus sunna ba, in ba 'yan uwanku ahlus sunna ba. Kuna so ku ce da duniya duka ahlus sunna akan bata suke, sai waɗanda suke kan abin da kuke kai, sai ku da ire-iren ku. Kuna faɗa da Izala ɓangaren Kaduna, kuna faɗa da Izala ɓangaren Jos, kuna faɗa da ahlus sunna 'yan salafiya. Ku kaɗai ne akan daidai, ku kaɗai ne akan daidai. Ka ji tsoron Allah. Wannan rigingimun da kuke na cin mutuncin al'umma da malamai 'yan uwanku, kar ka mutu ka bar wannan majalisin a cikin wannan bakar gabar da ka dasa tsakanin ɗaliban majalisin ka da ahlus sunna 'yan uwansu. Ku ba ku shari'a da kowa sai 'yan uwanku ahlus sunna, ba ku rigima da kowa sai 'yan uwanku ahlus sunna, ba ku cin mutuncin kowa sai 'yan uwanku ahlus sunna. In dai ka ji daga masallacin Lukuwa ana faɗa, ana tada jijiyar wuya, ana rikici akan ahlus sunna ne 'yan uwanku. Wace irin tarbiyya ce wannan? Kuma a wannan shekarun da Allahu subhanahu wa ta'ala ya baka, a haka kake so ka kwanta ka mutu ka bar majalisin cikin rigingimu da fitintunu? Wane na shari'a da wane, wane na shari'a da su wane, kuma da tsakanin wanda suke kara da waɗanda ake kara, tsakanin wanda ake shari'a da wannan, duka ahlus sunna ne ƴan uwan juna, duka ahlus sunna ne, kun haɗu a aqida ta ahlus sunna wal jama'a. Wannan shine karantarwar da manzon Allah yayi. Musa Ayuba Lukwa, a matsayinka na dattijo wanda kake ikirarin ahlus sunna mai bin alqur'ani da sunna, wannan shine karantarwar alqur'ani da sunna. Ba za ka taɓa jin kun faɗa alkhairi akan ahlus sunna ƴan uwanku ba, sai dai cin mutunci, sai dai cin mutunci da zagi da aibatawa, sai dai cin mutunci. Haka Musa Ayuba Lukuwa, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka tuna waɗannan abubuwan da kake ba za su ɗore ba. Ko dai Allah ya tada waɗanda kana ji kana kallo za su wato ainihin mayar maka da kaidin da kake kullawa kuma babu yadda ka iya, ko kuma a wayi gari Allah ya ɗauke ka. Yanzu shekaru nawa suka rage maka a wannan tsufan naka, a wannan shekarun naka? Shekaru nawa suka rage maka da ba za ka zo ka ɗinke maslaha da ɓarkar da ke cikin ahalus sunna na Sokoto ba? Shekaru nawa kake da su yanzu? Shekara nawa za ka ƙara nan gaba? Ba za ka ɗinke kan ɗalibanka ba? Rigingimun da suke tsakaninsu da 'yan uwansu ahalus sunna, ba za ka zo ka ɗinke wannan a matsayinka na babba mai shekaru? Ba za ka zo ka yi wannan ba. Yanzu abin da ya faru, rigima ce ake yi. Malam Sunusi Asadus Sunnah Amore ya zo ya yi bidiyo irin cin mutuncin da makarantarku take wa mai alfarma sarkin musulmi, irin cin mutuncin da kuke wa mai alfarma sarkin musulmi. Ku ce ba za a karɓi sanarwar ganin wata ko ajiye azumi ko ɗaukar azumi a gurin mai alfarma sarkin musulmi ba, saboda yana sa son zuciya da son rai. Ku ce ba za a karɓi wato ainihin karantarwar daga gurin, ba za a karɓi saƙon daga gurinsa ba. Amma ku kuma za ku zo ku zauna a majalisinku, a teburinku, ko ku karɓi sanarwar ganin wata, a kawo muku saƙon an gani, ko a bugo muku waya ku ɗaga, Kuma ka fito a kafa maka kyamara, ka sanar da al'umma cewa an ga wata, da haka za ku ɗau azumi, ko an ga wata za ku yi sallah gobe. A lokacin da ka ce baka yarda da sarkin musulmi ba, baka yarda mutane su bi ɗauka da ajewa na sarkin musulmi ba, amma a lokacin kuma kai za ka zo a kafa maka kyamara, kana jira ana bugo maka waya daga lungu da saƙo na Najeriya, na ƙauyukan ƙasar nan, ana bugo maka waya ana maka bayanin an ga wata a guri kaza, an ga wata a guri kaza. Malam Sanusi sai ita tambaya ce, kai ne wa ya halatta maka wannan? A matsayinka na wa, shugaban wa, da kai za ka zo ka zauna ka karɓi shaidar cewa an ga wata a gari kaza ko a guri kaza, amma sarkin musulmi ba, alfarma sarkin musulmi ba za a karɓi nashi ba? Sai malam ya jefa tambayoyi guda biyu, ga sunan zan kunna kamar haka.
To abin da muke son mu tambaya, don Allah ina so a daga mu wani littafi na musulunci wanda aka rubuta cewa ya halatta wani malami ya kafa kai ne matsayin wanda za a dinga ba information ɗin an ga wata ko ba gani ba, wanda ba shugaba ba. Mu ne jagoranmu wanda alhakin sanarwar ganin wata ya rataya a gare shi shine sarkin musulmi. Sarkin wa? Sarkin musulmi. To yanzu bayan sarkin musulmi, a ɗaga mana littafi a nuna mana a cikin wani littafi ne, a cikin wani karatu ne ya halatta wani malami ya sa jalabiya ya kafa kai ne matsayin imami wanda za a dinga ba information na an ga wata ko ba a gani ba, in ya tara bayanai a kara mai kyamara ya zo ya bayani an gani ko ba a gani ba. Don girman Allah muna so in akwai wani ɗalibi da ya isa ya nuna mana littafi idan an kai wani bayani.
To wannan ita ce tambaya ta farko da Malam Sanusi ya yi. Tun da kai Malam Musa Ayuba Lukuwa ka ce ba za a karɓi sanarwar sarkin musulmi ba, yana da son zuciya, ka ci mutuncinsa, ka ce mai tsohon soja ne, ɗan duniya ne, waye waye da sauransu. To kai da ba tsohon kwaran ba, kai da ba ɗan duniya ba, waye naɗa ka? Kai waye naɗa ka ka zo ka zauna a kujerar majalisinka kana jiran a ga wata a wasu gurare a zo a sanar da kai, kuma ka fito kai pronouncing, ka sanar da duniya cewa an ga wata? Kai waye naɗa ka? Tambayar fa da i kenan. A zo a nuna gurin a littafi inda aka yadda kar a karɓi na shugaba amma a karɓi naka. Ka naɗa kanka shugaba kenan, ka naɗa kanka shugaba. Wannan ne tambayar da ifa, kai ne ya naɗa ka kai ka zo ka karɓi sanarwa a matsayinka na malamin addini, a gaya ma an gani kuma ka sanar da al'ummar musulmi, amma kuma sarkin musulmi shi a karɓi nashi ko a sanar da nashi kuskure ne? Wannan ce tambaya ta farko da Malam Sanusi yi.
Ko ba haka ba? Ba suna cewa suna da hujjoji rana kamar lokacin azur ba? To hujjojin muka so a buɗe baje koli. In akwai wani ɗalibi wanda yake da hujjoji, ya zo da hujjoji ne. Mutum ya kafa kai ne matsayin wanda shi ke sanarwar ganin wata, alhalin ba sarkin musulmi ba. Na rantse da Allah wannan kuskure ne.
To wannan ita ce tambaya ta farko da malam ya ce kuma kuskure ne naɗa kanka da kai a matsayin mai karɓar sanarwar ganin wata, kuma ka ba da sanarwar ran da za ku ɗauka, ka ba da sanarwar ran da za ku ajiye. Malam ya ce wannan kuskure ne kuma babu a karatu. In akwai ɗan da ya isa akwai a karatu, sai ya zo in nuna wa malam, sai ya zo ya karanta. Malam ya yi wannan tahaddi a majalisinsa, kuna da majalisai, kuna da guraren karatu, sai ku zo ku amsa. Ga tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu, a faɗa mai ina na dalili ya tabbata sarihi min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na cewa ku in kun gamsu an ga watan aji azumi wanda za a aji azumi, ku yi idi sabanin al'ummar musulmai.
Wannan ita ce tambaya ta biyu da malam yayi. Me ya dalilin da ya halatta muku a shari'ance idan kun samu ganin wata alhali sarkin musulmi bai sanarwa ba, al'ummar musulmi bata sanar ba, shugabancin al'umma musulmi bai sanar ba, ku ku ajiye ku yi sallar ku daban? Ya ce ina dalilin da ya tabbatar da haka? Wannan fa su ne tambayoyin da malam yi. Shi ne sai kawai ajiya Sai ɗan ɗan Malam Musa Lukuwa, Abdul Gaffar, wanda ya kira ni, na faɗi wayar da mi da shi, kuma ina da mai recording ɗinta, kuma akwai lokacin da zan ɗora ma duniya su ji. Ɗan ɗan shi Abdul Gaffar, kiran da imin yana nuna irin wasu wai iri na kamar kai Albayan malam da kai wa kaza, wato yanayin irin yadda yake pronounce ɗin magana, wato irin suna jin zafi ana taɓa babansu. To in ba dai rashin hankali ba, kai Abdul Gaffar, da yarunta da take damun ku da wauta da rashin hankali da rashin tunani, ku babanku mutum ne ya taɓa masu daraja masu kima? Shi kaɗai ne yake da shekaru, shi kaɗai ne yake da daraja da kima, shi ya taɓa mutane, ya taɓa iyayen mutane, ya taɓa shugabannin mutane, ya kwana lafiya. Amma ku in an taɓa shi ku riƙa tada jijiyar wuya. Ku kaɗai ne 'ya'ya? Su waɗancan ba 'ya'ya ba ne? A makarantar babanka kai Abdul Gaffar, Malam Musa Lukuwa, an ci mutuncin shugaba Abdullahi Bala Lau da Kabiru Gombe, sun ci mutuncin Malam Sani Yahaya Jingir, sun ci mutuncin Professor Mansur Sokoto, sun ci mutuncin Malam Kabiru Maru, sun ci mutuncin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, sun ci mutuncin Malam Asadus Sunnah, sun ci mutuncin Malam Bello Yabo. Ko dama kun mai da cin mutuncinsa kamar halattaccen abu, halattaccen abu kuka mai da shi. Su waɗannan ba malamai ba ne, su waɗannan ba dattijai ba ne, su waɗannan ba shugabanni ba ne. Haka mai alfarma sarkin musulmi kun mai da taɓa mutuncinsa kamar wani abu da yake addini, kamar addini. Ku ci mutuncinsu. Ku wannan duk iyayensu ba su fito sun yi magana ba. Alkhairin Allah ya kai wa Malam Bello Aliyu Yabo. Tun da kuke cin mutuncinsa, shi baban naku ya ci mutuncinsa, Murtala Asa da ya ci mutuncinsa, su Ayuba su kai wannan gaba ku ci mutuncinsa, har yau babu ɗa guda ɗaya na Malam Bello Yabo da ya taɓa fitowa ya mayar da martanin irin cin mutuncin da kuke mai, har yau babu. Saboda su irin tarbiyyar da ubansu ya basu da babansu ya basu ba irin tarbiyyar da ku Musa Lukuwa ya baku bane. Malam Bello Yabo bai wa 'ya'yansa tarbiyyar su zo su kare shi dan an zage shi, dan an ci mutuncinsa ba. Ba wani tarbiyyar ya musu ba. Ku koya muku tarbiyyar ihu da hayaniya da hayagaga. Babanku kullum bai da aiki sai cin mutuncin mutane, sai cin mutuncin shugabanni, sai tsine musu, sai ɗebe musu albarka. Amma kuma ku idan an taɓa babanku lokacin kuke tada jijiyar, kuke jin zafi. Wai shi Abdul Gafar yana tambaya ta wai inda kamar Musa, kamar babansa, wai kamata ni ƙaramin yaro. A shi babanka mutum nawa iwa? Mai alfarma sarkin musulmi ba gaba yake da shi ba? Mai alfarma sarkin musulmi bai da 'ya'ya, bai da surukai, bai da 'yan uwa? Shin su abin da yake yi ba sa 'ya'yansu ba sa gani? Da ɗaya rana bai taɓa sawa an fito an mayar da martani ba. Sai ku 'ya'yan marasa tarbiyya, irin tarbiyyar da shi yasa na ce Malam Musa Lukuwa, ka ji tsoron Allah, ka bar wa makarantarka da 'ya'yanka tarbiyya mummuna. Kar ka kuskura ka mutu a wannan mummunar tarbiyyar da ka ba su. Wallahi tallahi za ka yi nadama ko kana kabari, don ba tarbiyya ba ce mai kyau, ba tarbiyya ba ce ta ƙwarai. In an taba addini babu laifi a fito a bada kariya, amma ba wai dan an taba ka ba. Kai mutum nawa ka taba? Kai mutum nawa ka taba? Kimar mutum nawa ka taba? Darajar mutum nawa ka taba? Mutuncin mutum nawa ka taba? Duk ba su fito sun yi martani ba sai kai. Kai kaɗai ne mutum, kai kaɗai ne mai rayuwa, kai kaɗai ne dattijo. Ka ci mutuncin wanda duk ka ga dama. Wai yana tambaya ta Abdul Gafar, wai me amfanin to mai alfarma sarki? To shi babanka mai amfanin sa? In har sarkin musulmi bai da amfani, cikin tambayoyin da yaron ya mun, in har sarkin musulmi bai da amfani, to mai amfanin Musa Lukuwa ni a gurina? Mai amfanin ubanka kai Abdul Gafar? In har sarkin musulmi bai da amfani, to babanka ma bai da amfani, don ni bai da amfanin komai a gurina. Baban sarkin musulmi bai da amfani, amma babanka yana da amfani a gurin musulmi, saboda yana takarar kujerar sarkin musulmi da shi. Sarkin musulmi yana bada sanarwa ɗauka, shi ma yana bada tashi sanarwa. Sarkin musulmi yana bada sanarwa ajewa, shi ma yana bada tashi sanarwar ajewa. Shi yana da wannan amfanin, amma sarkin musulmi bai da amfani.
To shi ne a jiya su waɗannan yaran, shi Abdul Gaffar, saboda Malam Sunusi ya yi wannan tambayar, ya tabbatar da abin da baban shi yake yi kuskure ne na zuwa ya kafa kyamara, ana zuwa ana bashi rahoton ganin wata daga gurare daban-daban. Malam Sunusi ce wannan kuskure ne, kuma shi ma wa ya naɗa shi, me ya dogara da shi bi shari'a ya naɗa kansa a matsayin wanda za a zo a bashi sanarwar ganin wata kuma har ya sanar da al'umma? Me ya dogara da shi? To shi ne sai su Abdul Gaffar ɗin suka taho, suka ɗebo mutane da 'yan ta'adda da makamai, suka taho majalisinsa a jiya. Ciki har wasu sun sari wasu, sun jajjefi wasu. Su Abdul Gaffar, 'ya'yan Musa Lukuwa, suka duro majalisin Malam Sunusi Asadus Sunnah Amori na Sokoto, wai sun zo su yi muƙabala da shi. To ɗayan biyu, ko dai ya zama shi Malam Musa Lukuwa ya turo su, ko kuma in ba shi ya turo su ba don su zo a gabza a yi muƙabala a kada Malam Sanusi, to da yardar shi suka zo da kuma goyon bayansa. In ko ya zama ba shi ya turo su ba, ko ba da yardarsa suka zo ba, to ya tabbata 'ya'ya ne 'ya'yan banza, marasa tarbiyya, marasa biyayya ga iyayensu, waɗanda suke yin abu gaban kansu ba tare da sun nemi izinin iyayensu ba. Ya tabbata cewa ashe mummunar tarbiyya ne ko ya bar ma 'ya'yansa. In ko ba haka ba, in ko da yardarsa suka ɗebo 'yan iska da 'yan daba, har da makami, har da 'yan kara sara suka, tun da gashi nan ciki har akwai waɗanda a ɗaliban majalisun sun wa illa, an samu wanda sun jajjefe shi, gashi nan muna da bidiyonsa, gashi.
Ai ka san bugi a mun kai da.
Gashi cikin wanda aka ji mana.
Ai ka san bugi a mun kai da.
Su Abu Gafar suka ɗebo 'yan daba da 'yan sara suka, gashi nan har sai da suka ji ma mutane rauni a majalisin Malam Sanusi. Wanda in ba rashin hankali, rashin tunani ba na Musa Luko da yaransa, idan muƙabala za ku yi da mutum, kamata ya yi, idan muƙabala za ku yi, kamata ya yi ku tura mai da sanarwa, idan ya amince ya yadda sannan ku zo, a kuma sanar da jami'an tsaro saboda kar wani abu ya faru irin wannan. Amma in ba ta'addanci kuka zo yi ba, don wani dalili za ku taho majalisun mutum da muƙabala ba tare da ya amince da zuwan ko ba tare da ya san da zuwan ko ba tare da shi ya ce ku zo ba, ba tare da an yi tsari ba? Tahaddi ya yi tambayoyi, tambayoyin duk da daga inda kuke za ku iya amsawa, ba sai kun zo mai majalisi ba in ba rigima kuke so ba. Daga gidajen ku za ku iya amsawa, daga membobin ku za ku iya amsawa, daga majalisan karatun ku za ku iya amsawa. Ɗalibai kuma da mabiya suna iya tantancewa su gani. Amma kun turo ɗalibai da 'yan daba da 'yan ta'adda, an zo an diran masa a majalisi, har an yi ma wasu rauni, har an ji ma wasu rauni. Wannan wani irin ta'addanci ne. Inda Musa Lukuwa, tarbiyyar da zaka bar ma majalisinka kenan, tarbiyyar da zaka mutu ka bar ma 'ya'yanka kenan. A daidai lokacin da shekaru suka cin maka, kana dab da mutuwa, ba za ka ji tsoron Allah ba ka daidaita barakar da ke tsakanin ahalin sunnan Sokoto da malaman Sokoto, a rage fitintunun? Amma har yanzu ƙara rura wutar fitinar kake yi da wannan shekarun naka, a ce 'ya'yanka suna kai wa malami hari, su tashi me ya kai hari, su tashi su tafi muƙabala da mutum ba tare da ya sani ba, kuma har a je da makami, har a yi ma wani rauni a gurin. In ba da yardar ka suka je ba, ya tabbatar da cewa ba su da tarbiyya, kuma ka ba su mummunar tarbiyya. In ko da yardar ka kai, to wannan tarbiyyar ka ce. Wani irin rashin mutunci ne wannan? Ba za ka ji tsoron Allah ka kalli shekarun da kake ciki ba? Ba ma son yin magana a kanka, amma in muka tuna kai ma babu wani mai mutunci a idonka, babu wanda baka iya ciwo mutunci, kowa ɗan iska ne a idonka. Sai ga me dalilin raga maka, me dalilin ɗaga wa mutumin da bai ɗaga ma kowa kafa, me dalilin ganin mutunci wanda bai ganin mutuncin kowa, me amfanin jin kunyar wanda bai jin kunyar kowa? Wallahi babu. Me amfanin shekarun wanda shi bai san darajar da shekarun da Allah ya bashi ba?
Kasan cikin yaran nasu akwai shi ma waya ina gama ina na ajiye ta, kuma lokaci duk muke jira. Akwai wanda ya ce in na shigo Sokoto wallahi tallahi sai sun aikata mu. Na ce to ai ga wasu nan a Sokoto suna yi, me yasa ba ku far musu ba? To shi ne yanzu suka fara ɗaukar mataki, wai su dole dai ba za a taɓa su ba, su suna jin zafi a taɓa su, su suna jin zafi a soke su, su suna jin zafi a ci mutuncin su. Amma fa kuma su kullum fa abin da awar idan ka cire cin mutuncin mutane a membarin su, me ya rage na karantarwar? Me abin da suke na karantarwa? Faɗa min. Idan ka cire zagin mutane da cin mutuncin mutane da aibata mutane da ganin laifin mutane, ka gaya min me ya rage a majalisin Musa Lukuwa? Me ya rage? Da aka Abdul Gaffar, kamar da dama ni ka kira ni kuma jiya kuka yi ma dan uwana hari. Ku sani wannan abin da kuke ba tarbiyyar kware ne ubanku ya bar muku ba, kuma ya cutar da ku. Kamata iya muku tarbiyyar da in dai shi aka taba bai kamata ku kai hari akai ba. Ku je ku ci gaba da karatu da karantar da al'umma. In an taba shi an taba ku, ku zo ku yi raddi na ilimi. Kuma wallahi ya tabbatar da cewa babanku bai bar muku tarbiyyar kware ba. Babanku zai taba shugaban izala, ya ci mutuncin su. Shugabannin izala suna da 'ya'ya, 'ya'yansu ba su taɓa fitowa sun mayar da martani ba. Babanku zai ci mutuncin mai alfarma sarkin musulmi, 'ya'yansa yana da 'ya'ya, 'ya'yansa ba su taɓa fitowa sun mayar da martani ba. Babanku zai ci mutuncin Malam Bello Aliyu Yabo hafizahullahu, amma yana da 'ya'ya, amma 'ya'yansa ba su taɓa fitowa sun rama abin da babanku yake masa ba. Sai ku ne a yau in an taɓa babanku shine za ku fito, sai kun yi raddi, sai kun yi cin mutunci, sai kun yi faɗa, sai kun zo da jama'a har da makami an yi mai wasu rauni. Wallahi ya muku mummunar tarbiyya. Kuma ka ji tsoron Allah, Malam Musa Ayuba Lukuwa, ka gyara wannan matsalar kafin ka bar duniya. In ba haka ba wallahi ba abin da zaka bar wa 'ya'yanka face ta'addanci. Shi yasa an kullum an zo sai a yi ta alfahari, mu 'yan Lukuwa da awan Lukuwa ba inda wato yaƙi ƙungiyar Izala ta Kaduna, yaƙi yin ƙungiyar Izala ta Jos, yaƙi ya tafi tare da 'yan uwansa Ahlus Sunna Salafiya, duka yaƙi. Wato wata da'awa ce ya kafa tashi ta Lukuwa shi karan kansa, 'yan Lukuwa, har cewa ake 'yan Lukuwa ne, babu inda ba Lukuwa, kowane gida akwai ɗan Lukuwa. Wato ita ma Lukuwar ƙungiya ce. Shi yasa wato duk wanda baya ƙungiyar ku mutumin banza ne, duk wanda baya ƙungiyar ku ta 'yan Lukuwa shi ma kaza ne, sai an aibata shi an ci mutuncinsa. To Allah bai sa ma wannan da'awar taku ta 'yan Lukuwa albarka ba. A Sokoton ma da'awar Profesa Mansur Sokoto ta fi ƙarfin taku, da'awar Malam Bello ya bi wallahi ta kera taku, da'awar Malam Bashir Ɗan Fili ta fi ƙarfin taku. Allah ya ɗere ma da'awar taku albarka, ko ina bata je ba, a Sokoton ma bata taka bakin komi ba, kuma bata bar Sokoton ba, bata bar Sokoton ba. Allah ya ɗere mata albarka. Ba ku da aiki sai cin mutuncin mutane. Naka ni ina ba da shawara Malam Sanusi, da wannan abu ya faru kafin na kare ina son in ba da damar kira. Akwai ɗan uwa da nake son in kira wanda abin ya faru a gabansa, ya yi mana bayani na yadda suka zo da kuma yadda abin ya faru. Ina ganin bari a in karanto lambar wayata ko in sa ta a comment section wanda za a iya kira, amma zan fara ba wa mutum guda dama, a Sadam idan yana kusa ko Mallam Habu ya kira ya min bayanin abin da ya faru a jiya kafin in buɗe layi saboda masu sauraro. Bari mu gani. Na'am.
Ba daidai ba ne. Kai halinka ne, amma ba ka so a yi ma wasu. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A Malam Saddam, da fatan kana da ɗan lokaci, ina son muna kai tsaye, ina kan live, ina son kai wa masu saurare ɗan bayani takaitacce na zuwan yaran Musa Lukuwa majalisun ku a jiya da abin da ya faru. Na san na samu labari kana cikin wanda suna nan a gurin kuma sun ga duk abin da ya faru.
Kwarai da gaske.
To bismillah, muna tare da kai.
Jiya muna karatu tsakanin magariba zuwa isha'i.
Na'am.
Kai tsaye sai muka samu isowar wayannan yaran na ɗan Malam Musa Lukuwa mai suna Abdulgafar.
Na'am.
Ya zo muna karatu, kawai sai ya tashi zai yi bayani, sai muke ce mishi da Allah ya zauna. Muna karatu, ya bari sai mun kare.
Na'am.
Sai ya zauna.
Na'am.
Bayan ya zauna muna karewa, ba a ce komi ba, kawai sai ya tashi ya fara bayani. Ya ka'ida in ka zo masallacin mutum haka ya kamata ka yi mishi? Ba sai an baka dama ka yi bayanin duk abin da ya kamata ka yi bayani akai ba?
Kwarai da gaske.
Yanzu mu ya yi mu tashi daga nan masallacin mu kawai mu je wani Malam Musa yana karatu, kawai mu tashi bayan an kare karatu dai mu ce muƙabala za mu yi, mu tashi da maganganu?
Ba zai yiwu ba.
Bai yiwuwa wannan ga ka'ida ta dan adam, dan adam ta kama bai yiwuwa.
Kwarai.
Sai ya tashi ɗaya fara maganganu, sai muka ce sun ka tada hayaniya, muka ce mishi a'a, ya yi haƙuri, lokacin sallah ya yi, ya bari har mu yi sallah, sai mu yi duk maganar da za mu yi.
Na'am.
Sai aka bari, sai sun ka bari sai mun kai sallah.
Na'am.
Kana ji na, Malam Allah?
Na'am, muna jin ka, muna jin ka.
Yawa, bayan an kare sallah, ya bari a yi magana ɗaya, sai ya tashi da waɗin maganganu. Maudu'in da ma Malam Sanusi, ta'addin da Malam Sanusi jefa musu a kai, asali ma ba shi ne ba ainihin maganar da ya zo da ita ba kenan.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Shikenan, Malam Sanusi ya ce su bari a zauna a yi magana, in dai muƙabala suke son a yi. Ba haka ka'ida ta muƙabala take towa ba. Muƙabala za a yi ta ne dole sai an samu na ɗaya, sai an samu alƙalai wanda za su shiga tsakiya.
Haka yake.
Dole sai hukuma ta shigo ciki.
Na'am.
Saboda gudun hayaniya da fitina da tashin hankali.
Na'am.
Kuma sai an tantance wurin da za a zaunawa wuri ne mai tsaro da kuma kiyaye doka da ka'ida ta rayuwa.
Na'am.
Ba su yi haka nan ba, kwatsam kawai sun ga faɗo mana cikin masallaci. Su bari a yi magana, sai sun ga cewa su rudu, sai ce Malam Sanusi ya fita ya tafiya shi.
Na'am.
Bayan ya tafiya shi, kawai sun ka gama abin da za su yi, sun ka fara ɓace-ɓace, suna zage-zage da cin mutunci. Ana yi musu magana kawai sai sun ka tada hitina.
Subhanallah.
A wurin ma sun ka kama faɗa da wani yaro, sai da sun ka soke shi ga hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wallahi ma na albayan ina tabbatar maka da yaran nan da makamai sun ka to da buloli, kuma a wurin suna ta ikirarin cewa sai sun ba shi kashi, sai sun yi mi, sun yi mi, sun yi mi, duk abin da ka sani mummunan kalma sai da sun ka faɗa a kan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma mu don a zauna lafiya sai muka ce Malam Sanusi ya tafi shi. Jama'a, mutanen anguwan wurin suna shaida.
Na'am.
Ka ji abin da ya faru, sun taho da adduna wallahi a jikinsu, muna kai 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 a bari, duk wanda ka lalaba a jikin shi wallahi yana da makami.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ainihin abin da ya kawo su ba muƙabala ba ne, kawai rigima ne, abin da suke so su tayar da hayaniya, hukuma ta shigo ciki, kwana 2 a ce ko to an rufe wannan masallaci, an daina karatu. Mu kuma sai ba mu biye musu ba, mun kai ta batun su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi albayan ka ji abin da ya kawo su, hitina ɗaya ta kawo su, ba maganar muƙabala ba, domin ga ka'ida muƙabala ba haka ake yin ta ba.
Kwarai da gaske.
A in muƙabala za a yi, zuwa za a yi a ga baka ka'ida, su rubuta takarda su kawo.
Kwarai.
Kuma sai in mun karɓa.
Kwarai kuwa.
To amma a haka kawai za ka faɗo mutum masallaci?
Kuma abin da nake so in ce ana akwai waɗanda kun gane fuskokinsu?
Kwarai da gaske.
Na'am.
Kwarai da gaske.
Da gaske 'ya'ya ne kuma ɗalibai ne na shi Malam Musa Lukuwa?
Kwarai, ga ɗan shi na farko na ga maka Abdul Gafar.
Na'am.
Ga ɗan shi nan na ga maka Abdul Gafar.
Gaskiya ne.
Akwai wayanda ni na san fuskokinsu kuma.
Gaskiya ne. To Allah
Wannan abu ne kawai wanda dama kusan zan ce maka shirya shi sun kai kuma ba su samu nasara ba.
Dama ka san akwai cikin yaran wanda ya taɓa kira na Ya ce ni ma in na shigo Sokoto sai sun yi magani na, kuma sai sun bani kashi, kuma sai sun kaddamar mun.
Inna lillahi wa inna ilaihi To kenan wannan ya nuna ba wannan shine tarbiyyar da an ka dora su
Wallahi tallahi akwai kuma Kuma wayar da ni da shi tana nan na ajiye ta. Ya tabbatar da cewa in na shigo sai sun yi magani na, kuma zan shigo Sokoton, kuma zan shigo. To ina ga shi ne suka fara daga shi dan uwana kafin shigowa ta. To shi yasa to Allah ya saka da alkhairi.
Kaga wannan ya bayar da ma'anar maganar da sun ka faɗa a kanka, yanzu sun fara aikata shi tun kafin kai.
Sun fara aikatawa. Sun fara aikatawa.
Sun fara aikatawa.
Abin da yake bani mamaki shine su abin da suke yi, wato kuma ba sa so a yi musu. Yanzu shekara da shekaru suka ɗauka irin wannan raddin da Malam Sunusi yake musu, ko irin wannan taɓin da muke yi musu, shekara da shekaru suka ɗauka suna yi wa wasu ƙungiyoyin addini, wasu malaman addini, wasu 'yan uwansu Ahlus Sunna, amma su ba a yi musu komi ba sai su a yau. Wato tunda sun ga da hanyar da za su iya bi su yi mana sharri ko su rufe mana baki, to bari su turo yaya. Kuma cikin rashin tunani na ita makarantar Malam Musa na ko sai a ce ka turo ɗalibai har da ɗayan cikin ka a zo a yi rigima, a zo a yi ta'addanci. Wannan kaga babu aikin hankali a ciki.
Babu aikin hankali, kuma mafi girman kuskure kenan da zai lalata da'awar tasu.
Kuma shine mafi girman kuskure, kuma shine yasa Allah ya ka cire ma da'awar tasu albarka.
Albarka.
A yadda suke kururuwar wannan da'awar, ya kamata yau a ce duk Najeriya ba jihar da babu wannan da'awar tasu, amma Allah ya ɗebe musu albarka.
Da'awar ta kare a iya yankin rukunin da suke hawa, kuma iya kawai ɗan lungun da suke.
Allah shi kiyaye. To Malam Sadan, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kawo mana mafita cikin wannan al'amura, su kuma Allah ya shirya da su akan wannan. To masu sauraron mu, kamar yadda kuka ji, wannan ɗaya ne daga cikin waɗanda yana tare yana majalisin lokacin da su waɗannan yara na Malam Musa Lukuwa suka kawo wato ainihin wannan hari da sunan wai an zo muƙabala, suka ci mutuncin masu majalisin, suka ci mutuncin mutanen anguwar, har ma suka yi rigima da wasu a masallacin, aka yi ma yaro guda rauni sai da suka huda mai kafaɗa nan, aka yi rigingimu. Kuma kaji daga waɗanda suke gurin, wasu da shahidin min ahliha ya tabbatar da cewa dukkaninsu sun zo da makamai a jikinsu da bulali, sun yi niyyar yin ta'addanci da kuma cin mutunci ga mutane. To ga wani ɗaya daga ciki shi ma wanda yana nan a majalisin, shi ma za mu saurari ainihin nashi, shi ma wato ainihin saƙon duka za mu haɗa su kuma za mu ƙara sakin su. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Ahmad Al-Mustapha, amma ana cin Abba Gauni daga Sokoto.
Masha Allah, Malam Abba Gauni, barka da shigowa.
Barka da ƙoƙari.
Muna son kai wani ƙarin bayani game da abin da ya faru a jiya.
A inda faru jiya, 'yan ta'adda na son ka taho wurin nan wurin karatun da Malam Sanusi Abubakar Asadus Sunnah yake gabatarwa.
Na'am.
Da nan cewa su ɗaliban ilimi ne, alhali kuma ba ɗaliban ilimi ne ba, ɗalibai ne waɗanda 'yan ta'adda.
Gaskiya ne.
Dalilin da yasa nace musu 'yan ta'adda, da ƙa'ida duk wanda adda ilimi to yana aiki da ilimi ne wurin yin zai buƙatar duk abin da zai. To abin da sun kai jiya ya nuna cewa 'yan ta'adda na ba ɗaliban ilimi na ba.
Na'am.
Abu na farko, tambayar da Malam Sanusi ya yi, shi mai magana wanda ya zo da nayin cewa ya zo ya muƙabala. Gaba ɗaya ba magana da Malam Sanusi ya so ya yi, ta'addin da Sanusi ya yi ba shi ya zo yana magana a kai ne ba.
Na'am.
Wata matsala ta daban ya ɗauko wanda ko da wannan littafin da ya ɗauko cikin ta ba kowa ya yi tufaki da ita ba.
Na'am.
Na ɗaya kenan. Na biyu, sun ka zo bayan sun zo su da yawa, kuma mafi yawa wurin akwai ɗaya malam, shi Malam Musa sai ya haƙwara uku.
Ok, har ƙwara uku.
Har mutum uku ce tsayalai.
Subhanallah.
Akwai shi wannan Abdul Gafar, akwai Sa'adu, akwai guda baban gida, wanda shi baban gida kin shigowa ya masallaci sai tsaya waje, na gana ya gana da ido na.
Na'am.
Shigowa masallaci.
Na'am.
Akwai sannan babban yaro su guda Abdul Hakim.
Na'am.
Wanda shi ya yi bidiyo, ya yi musu bidiyo. To bayan da an zo ana magana, shi malam Sanusi bayan shi Abdul Gafar ya tashi ya kama jawabi, sai shi malam Sanusi ce mai a'a, Abdul Gafar ba magana da malamin ba ga ma ban tambayar da ne ba. Sai ce ai muna zuwa, sai aka ce to a bari a yi sallah. Bayan aka sallah, da ka'ida ta muƙabala sai sun kawo ma hukumar masallacin wurin Cewa lalle suna so za su yi muƙabala, za su kai ma hukumar 'yan sanda, tun da round ɗaya tsakaninmu da 'yan sanda wurin.
Kuma komai na iya faruwa, dole a sanar da jami'an tsaro.
Ehe, ga ka'ida kenan. To sun zo wurin ba su kai ma kowa takarda ba, sannan shi ma za su da suka tura ma bai a da su ba, domin ni da ka'ida ta haddin da ai shi Abdul Gaffar yana da gida. Suna da masallaci, nisa an bai sai ya karanta duk abin da zai karantawa. Ya watsa wa duniya kamar yadda malam Sanusi ya watsa wa duniya.
Sosai sosai.
Sai sun ka zo wurin, kaga ya nuna alamar cewa sannan kwana 2 kamin ranar suna posta a Facebook cewa za su yi maganin bai taɓa Mallam Musa da nan cewa kenan Malam Sanusi. Wanda kai tsaye ta'addanci sun ka zo, domin sun zo sun su 20. Masallacin da ba wani girma ga wurin ba, sun zo sun yi su 20, suka zo cikin masallaci suka zauna, wanda da tawace Abdul Gaffar ya yi abin da ya nuna bai da mutunci na ilimi. Domin in kan zo ana karatu a cikin ka shigo masallaci, kamin kai komai annabi sai ka zauna ka ya ka aju kamin ka zauna. To da tawace ya ƙoƙarin yin magana, ni da sanan mun kana shi muka ce Allah ya haƙuri, muna karatu. To bayan nan aka kare, bayan ya kare jawabai ne, malam Sanusi mu ga alamar da ni ne ta waje sun sana musu da taron sai ne ta waje, na ga alamar mutanen da annan waje sun mutanen su na kuma kowane su da shiri na faɗa sun ga sau. Domin mafi yawan su al'ada su ba suka sa al'adar sa ƙananan kaya ba, don mafi yawan su ba su sa. To amma ranar sai kowane su ya sa ƙananan kaya da jefi da fesin kafin.
Lallai shi ne ta'addanci.
To ba kaga sun shigo sun so ne da dan ciki. To bayan nan sai mun ka ja mara sun mun kaita in ya mai ne kai wuce. Ni da sanin mun ka matsa mai shiga mota sai wuce. Ina tsaye saman mashin ina. Sai wani bawan Allah daga cikin yaran wani shi wanda da aka ce an soka. Ba tare da ni.
Eh, muna tare da kai, muna tare da kai.
Shi wanda da an ka soka din. Mawari abin da ya sa an kai su an ka soke shi din. Zuwa ya cikin mu suna magana da mahaifin Malam Sanusi. Daga cikin yaran ba dan Musa ba su wannan wanda ya zagin sai kama zagin baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba gaskiya wanda ya zagin ba dan Malam Musa na ba. Da ya zagin sai shi wannan yaron ya ce bai wala yiwuwa muna tsaye ana zagin baba, komai zai tsawon wala ta faruwa. Sai dai baba ya ce mai ya wuce wace. Sai ya wuce. Ya wuce shi wanda da hanyar waɗanda sun kai suka har sun wuce saman mashin. Sai dai sun ka dawo. Ya ce ko gurin ni gaba na wallahi ya tsoma irin abin da na ɗin ya yi mai suba, Allah ya tsare ba Allah na Ibrahim. Mai wanda aka yar mace sai zo bulala. Ya zo ya bugai yana lalaba shi shi wanda aka soka sai ya adda gare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu wanda ya zo muƙabala don Allah mala Albani kawai da adda.
Kwarai. Sosai.
Ka sun ka tawo.
Wannan ta'addanci suka zo yi ƙwarai.
Mun ka ce sai na kira karan duk mai duk wanda an mutu nan mu nan mu wuce wa wurin nan. Saboda in shi ba su samu target ɗin su mala a kadu, to mu da aka tare da shi sun san mu suna yan wata ta'addanci.
Haka ne.
Sai mun ka wuce mu. Bayan nan ni sun yana kai wurin suna kama ciwon gidan inda masallaci yake, suna kama ciwo da itace suna ɓaci ɓaci da itace da zuwan su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suna ɓaci ɓaci suna ikirarin duk inda sun kasu da malam Sanusi sai sun bashi, sai sun gane shi, sai sun yi, sai sun yi. Na san suna biye da wanga program ɗin suna saurari.
Kwarai kuwa.
Wallahi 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 ba su ji na ba shi rantsuwa. Wallahi wanga abu ba mu bari ya wuce haka nan.
A ina.
Mu za mu gwada musu ɗaliban ilimi muke awar ginin ɗinsu da ilimi.
Kwarai.
Domin bai yiwuwa wallahi mu zo da ɗan iska, wani ɗan iska zaune gari banza ya zo wallahi halaka mun malami.
Ba zai yi ba.
Duk wani mataki wanda shari'a addinin musulunci ta ba su a za mu bi shi. Duk wata shari'a, wata doka wanda akwai ta ƙasa wanda ba ta saba shari'a ba, wanda ta yadda a bi mu kare abin da an kai mana za mu bi.
Kwarai.
Ba zai yiwu haka kawai don kana da saɓani da mutum haka aka yi suna haka aka da kowa shi mallam Musa yana raye.
Ina.
Ba haka aka yi ba. Lalurar duniya ka zama wayayye gare ta, kana tafiya cikin zamani ka zama wayayye ya ce ka zan kana nuna kawai amma mutane su kalle ka ba kauye.
Kwarai.
Don kai abu na kauye.
Sosai.
Yanzu sun zo sun cika Facebook da ɗururuwa wai mallam Sanusi ya tsere yanzu shi wawa na irin su Allah da tsaya su mai ta'addanci.
Kwarai. Sosai.
Ai abin da ya koka shirya musulunci shi a daidai.
Haka yake.
Don kare kai ne, ƙoƙari ne wurin kare kai ne, don irin shirin da sun ba ɗauki bai wannan shiri ba. Ya wuce wa mun ko mun muka ce mashi ya
Inna lillahi.
To mana albayan ka ji ajandar waru ta'addanci na an ka shirya 'yan ta'adda sun ka taho wurin nan, Allah madaukakin sarki cikin iyawa sai da tsaro ne tsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda mu fatan mu koyo shi Allah ubangiji ya ba mu kariya wanga lokacin, kuma kowane lokaci ba mu kariya.
Ah, insha Allah, insha Allah.
Sannan ita faɗin gaskiya, kasu tunanin wani wanda amur sun kai zai sa shi mallan Sanusi ya baya da abin da yake, wallahi babu abin da za a wasa.
Ƙwarai kuwa, yanzu aka fara.
Babu abin da za a wasa, duk wanda ka kai sama ta faɗo.
Ƙwarai.
In sama ka faɗo, wallahi abin da an ka fara ba bari ne za a yi ba.
Ƙwarai da gaske.
In dai har gaskiya ta, wallahi dukkan bayyana gare mu gaskiya ta sai an ji ta in Allah ya yarda.
Ƙwarai da gaske.
Kaji abin da ya faru, malam Albani.
Allah ya rufa asiri. Waɗannan bayanai za mu ƙara yanke su, mu ƙara sakin su insha Allah, don al'umma su fahimci abin da aka yi.
Amin, amin.
Allah ya sa mu dace. To wannan shine, yan uwa, shi yasa muka ce a taken nasihar shine, Malam Musa Lukuwa, ka ji tsoron Allah.
Amin.
Ya kamata ka yi ƙoƙari kafin ka bar duniya, waɗannan fitintunu da kaka assasa su tsakanin majalis ɗalibanka da 'ya'yanka, ka dasa su akan rigima da fitina. Ya kamata ka ji tsoron Allah kafin ka mutu ka tuba akan wannan matsalar. Ka yanzu cikin yaran da suka je da niyyar muƙabala suka yi ta'addanci, har da 'ya'yan cikinka guda uku. Yanzu wannan cakwakiya, don Allah ya za a 'ya'yan Malam Bello ya su yi? Ya za a 'ya'yan shugabannin da kake zagi su yi? Ya za a 'ya'yan sarkin musulmi su yi wannan? Kuma inda ana kawo hari ko a zo a iske mutum ba tare da yaddarsa ba, a ce kalubalantar shi a zo yi, don Allah da 'ya'yan sarkin musulmi za su yi wannan akan sukar da kake wa babansu, don Allah majalisin ka zai kawo yau? Da 'ya'yan sauran malamai za su yi a kanka, don Allah za ka kawo yau? Me yasa su suka yi wa 'ya'yansu tarbiyya ta haƙuri da kawar da kai, kai baka yi wa 'ya'yanka irin wannan tarbiyyar ba? Ka cusa su a bala'i, a ce har da 'ya'yanka ƙwara uku na cikinka an je kai wa malami hari, har an wa ɗaliban gurin rauni, kuma ana zagin mahaifinsu a gurin. Wace irin tarbiyya ce wannan? An wa babanku tambaya ta ilimi, maimakon ku bari ya amsa ko ku ku amsa daga inda kuke za ku yi amsa. In muƙabala za ku yi, ba za ku iya turo da takarda in ya karɓa ku zo ba? Ko kuke cewa ba a muƙabala haka kawai sai an turo an sanar da jami'an tsaro. Haka shi wannan sarkin zille-zillen naku Turjin Masallaci ya faɗa lokacin da dafa hoto da ya zo. Haka ya ce ya zo bai sanar da shi ba, yana taka makame, ba a sanar da kwamishina ba, ba a sanar da waye ba da sauransu. Ku ba ku san wannan protocol ɗin da tsarin ba, sai ku tashi ku duro majalisin mutum, kuma ku zo da makami, ku zo da shirin rigima. Wannan wace irin tarbiyya ce, Musa Luko, za ka bar wa 'ya'yanka a daidai lokacin da kana da buƙatar addu'a? Duniya ta zo ma ƙarshe. Ya kamata ka ɗinke ɓarakar da ke tsakanin majalisar nan naka da ahalin sunnan Sokoto, amma har yau kana nuna wutar fitina, ka zura ido ana ta'addanci, ana barna, ana cin mutuncin mutane. Shi yasa Darta Idris bai rasu ba ya ce, Musa Lukuwa, ka ji tsoron Allah, ka ja ma ɗalibinka kunne, an ce bai jin maganar kowa sai kai. Haka dakta ya faɗa, bai bar duniya ba sai da ya gama wannan. Malam Murtala bai jin maganar kowa sai kai. Ka mai faɗa, ka mai nasiha, ka nuna mai abin da yake ba daidai ba ne. To da yake kai kanka akan shi kake irin wannan tarbiyyar akan ta kake, shi yasa ma dai wannan an yi abin kunya, a tura yara su yi ta'addanci. An yi abin kunya, an yi abin kunya. Kuma Allah ya shiryar da mu. Ku 'ya'yansa, Abdulgaffar, da kai da sauran kannanka da kuka zo wannan gurin da kuke kiran mutane, ni ma kun kira ni kun barazana cewa in na shigo Sokoto kaza da sauransu. Abin da ya kamata ku yi shine ku yi ƙoƙari ku canza wannan tarbiyyar da mahaifinku yi muku, don ba tarbiyya ce ta ƙware ba. Ku yi ƙoƙari kafin ya bar duniya ku nuna mai abin da yake kai kuskure ne, ba daidai ba ne, ku bar wannan layin da yake kai. Amma wannan abin da kuka ɗauko ba zai fitar da ku ba. Yanzu duba ka gani, Daga cikin abin da suke tuhumar su mutane da shi turbin masallaci da su waɗannan 'ya'yan nashi, daga cikin tuhumar da suke wa mutane, sai su riƙa cewa da mutane 'yan kwaram. To bari ka gani, ko su riƙa ce da mutane wato ainihin 'yan maula. To bari ka ga irin kwaram ɗin da babanku ya yi kuma yake kan yi. Ya kamata ku gaya mai ya ji tsoron Allah, ya daina kwaram, ya daina bambaɗanci, ya daina maula. Yanzu duba nan, alu ne yake yawa.
Hasada ta kashe mutane a kansu.
Duba nan, kwaram ne yake.
Loko sai dai hasada ta kashe mallamai. Magatakarda sai hasada ta kashe 'yan siyasa.
To kaji.
Waɗanga mutum biyu, 'yan siyasa sai dai su mutu, mallamai ko sai dai su mutu akan waɗanga mutane guda biyu. Haka take ko ba haka take ba? Don haka mallamai, ƙarya ku ta ƙare, ƙarya kuke yi. Yadda 'yan siyasa suka yi hasada, hasada sai dai ta kashe su akan magatakarda, su kuma mallamai sai dai hasada ta kashe su akan Lukuwa. Eh, haka take ai. Eh, ƙato tara kai ɗai. An samu na 10. Ka sa su a raga.
To mudu ba ka gani, dan siyasa fa yake ma wannan kirarin, ƙato tara kai ɗai, sai dai hasara ta kashe 'yan siyasa akan magatakarda. Dan siyasa fa duk ko yake ma wannan wasan wasawar. Yanzu inda Malam Sunusi Asadu Sunna Amore ne i wasa dan siyasa haka, sai a ce mai dan kwaram. Abin da Musa Luko yi a nan gurin me in ba kwaram ba? Inda Albayan ne yayi, sai a ce mai dan kwaram. Dan Allah, mai sunan wannan abin da yi yaban magatakarda da wasa shi kuma a saman mimbarin Allah? In wasu ne sai ku ce suna mayar da mimbarin su gurin tallan 'yan siyasa. Shi yanzu nan dan Allah yabo ne yake ko suka? Bambadanci ne yake ko ba bambadanci ba? Kwaram ne ko ba kwaram ba ne? Mutanen banza, mutanen wofi kawai, 'yan iskan mutane.
Ya yi ƙato tara, mu namu ya yi ƙato tara.
Ka ji fa.
Sai dai hasada ta kashe mutane a kansu. Loko sai dai hasada ta kashe mallamai. Magatakarda sai hasada ta kashe 'yan siyasa.
To ji ba ga wannan kwaram.
Waɗanda mutum biyu, 'yan siyasa sai dai su mutu, mallamai ko sai dai su mutu akan waɗanda mutane guda biyu. Haka take ko ba haka take ba? Don haka mallamai, ƙarya ku ta ƙare, ƙarya kuke yi. Yadda 'yan siyasa suka yi hasada, hasada sai dai ta kashe su akan magatakarda, su kuma mallamai sai dai hasada ta kashe su akan Lukuwa.
To hasada mai za a bai? Yana wani alfahari, yana wani maganar, yana tsarkake kansa, sai dai hasada malamai ta kashe shi a kansa. Me za a yi maka hasada a ciki? Me abin hasada? Gidan da 'yan siyasa suka gina maka har guda biyu shi za a yi ma hasada, ko masallacin da 'yan siyasa suka gina maka? Me za a yi hasada shi a ciki? Babu wanda duk Sokoto, bari ita babban mahaukaci kam Sokoto, babu wani malami da ya mori 'yan siyasa, ya ci abin 'yan siyasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, kamar Musa Lukuwa. Gidansa guda biyu duka 'yan siyasa suka gina mai. Wannan magana ai media na faɗe ta, in ƙarya ne a ɗan mataki a kaina. A gaya min malamin da 'yan siyasa suka yi wa gida har biyu a Sokoto. Amma wai waɗannan su ne za su zo su kalle ka su ce maka wai ɗan kwaram, kai da ko bulo wani ɗan siyasa bai taɓa sai maka ba. Masallacinsa kowa ya gani kwanan nan a wannan gwamnatin aka canza mai shi, aka rushe shi, aka gina wani. Shi yasa yake yaban su, yake kwaram akan mimbari, yake musu bambadanci.
Eh, haka take ai. Eh, ƙato tara kai ɗai, an samu na 10. Ka sa su a raga.
Don Allah ji wannan bambadanci, don Allah, don Allah ji wannan bambadanci. Ƙato tara kai ɗai, ka sa su a raga, ka samu na 10. Yana wasa adu. In wani mai iya ce mai dan kwaram. Da Allah Abdul Gafar, wannan babanka mai iya nan gurin kwaram ne ko ba kwaram ba ne? Muna tambaye ka ne. Da Allah muna son mu san mai iya nan gurin, ka fito ka gaya mana.
Amma dai ina so a bani gaba.
Ga wani Ga wani kuma.
Mallaman nan waɗanda sun kai ito na hito, to in za a karɓe su, sanata ga ya karɓe su, ya turo su in karɓe su. Mu muka san su. Duk mallamin da ya dawo, to a turo su in karɓe shi. Wannan shi aikin da suka saba ne. Don mu muka san shekartuka da suka yi, mu muka san rashin mutuncin su, mu muka san ɓace-ɓacen su. Saboda haka mu ya kamata, ni ya kamata in karɓe su.
To in banda ya malam malam jahilai suke tarawa a gaban su, Sai ku zo ku ce wasu suna alaka da 'yan siyasa sun yi ba daidai ba, suna kwaram, suna bambadanci. Ku kuma kai ma za ka zo kana ambata har da sunan ɗan siyasa ya baka aiki, kana yabansa, kana cewa ya gagari 'yan siyasa, kana mai kwaram akan mimbari. Ku kuma wanda kuke gaban shi banda ko ya mai da ku jahilai. In kuma wasu sun yi, sai a ce sun yi abin kunya. In Albani ya yi ko Malam Amore ya yi, har da sauƙi, mu matasa ne ma. Amma yanzu da furfuransa da gogen, amma ya zo yana yaba wa 'yan siyasa tsofai tsofai da shi, ko in an ba shi kuɗin mai zai yi da shi oho, da wannan shekarun nashi. Allah ya sa mu dace. Waɗannan abubuwa da suka faru kuma Allah ya kawo mana ƙarshen su. Amma dai takin saƙona shine, Malam Musa Luko, ka ji tsoron Allah. Muna yi maka nasiha kamar yadda dakta ya ma nasiha kafin ya rasu, ya ce ka ji tsoron Allah, ka ja ma yaron ka kunne, to ka ji tsoron Allah. Inda abin hatta kai ga 'ya'yanka sun fara ɗaukar wannan ɗabi'ar taka ta rashin mutunci, me za ka mutu ka bar musu? Kwana nawa ya rage maka a duniya? Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan ita ce nasiha ta da saƙona a wannan yini na yau. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.